Lokacin da abin nan ya faru, daidai lokacin su program ɗin na maulidi ne, mata suka haɗa shi sakamakon maulidin ana yin shi hawan hawa ne. To da mata suka haɗa maulidin, bayan an haɗa komai da komai, kayan program da komai an haɗa, an zo an fara abubuwan da za a fara a daidai lokacin, su manyan baƙi da aka gayyata suna masauki ma ba su fito ba tukunna. Sai mata da ƙananan yara su suka fara isowa a wurin. To sun zo ana cikin an fara abin da za a fara, sai wannan bom ya sauka. Da wannan bom ya sauka, jirgi ya zo ya jefa wannan bom. To su kuma maza sun rugo ana tsame wa'anda suka rasu da kuma casualty wa'anda suka ji rauni, ana tunanin a samu abin hawa a kai su asibiti Buruku. To shikenan, ana cikin wannan kamar misalin kimanin minti 35, sai kuma wannan bom na biyu sai ya zo daidai inda aka kwashe marasa lafiyan aka tara da kuma masu taimaka musu, shi ma sai ya zo ya sauka a wurin. To daidai lokacin ne ai aka samu ƙarin mutane da yawa.
Kamar mutane nawa ne kuke ganin sun rasa rayukansu a wannan hali?
Yanzu aƙalla yanzu dai waɗanda aka yi da tabbacin sun rasu mutum 100 ne daidai. Waɗanda ake da tabbacin sun rasu mutum 100 ne.
Kuna da sunayensu da komi wanda kun tabbatar su?
Eh, waɗanda aka tabbatar yanzu mutum 100 ne.
To mutum 100 duka wannan makabarta aka binne su?
An binne, akwai waɗanda aka binne a nan, akwai waɗanda aka binne a nan Riyawa, akwai ma waɗanda aka binne a Buruku, akwai waɗanda aka binne nan Sabon Gida.
Ugara.
Akwai kuma nan su ne na Ugara.
Wannan rashi, mun yi rashi, mun yi mummunan rashi yanda ba mu taɓa zato za mu samu rashi a garin nan garin ba. Mun kwana mun wayi gari ne muna wannan maulidi, kawai muka auku da wannan yanayi da ya same mu. Mun rasa ƙannai, mun rasa yayyi, gaba ɗaya kawai an taƙaita mu. Yanzu mun bar ma Allah ne yin shi kawai. Allah, Allah ka saka mana. Amma muna roƙon gwamnati ta san ba mun ce ta ba mu diyya ba, amma muna roƙon gwamnati ta tausaya mana akan waɗannan bayin Allah da suka mamu wannan abu.
Akwai gidajen da suka rasa mutane da dama?
Wallahi akwai gidaje. Yayana su 12, 15, saura shi kaɗai ne sai wannan ya jinjirin. Wannan kuma.
Sai haƙuri baba, ya haƙuri.
Mai rasa yadda za mu yi da rayuwa. Kai mama asibiti yanzu kuma sun ma ƙara rasuwa a asibitin. Suna asibitin Nasimu yanzu ma wata daga Wukari an ce ta rasu. Wani ma na sabon gidanmu an ce ya rasu. To Allah ya ji kansu, Allah ya rahama masa. Ku tausaya mana, ku tausaya mana, ku tausaya mana. Matan gwamna, muna sa a tausaya mana. Wallahi muna neman taimako don Allah, don Annabi ku tausaya.
Ga wannan 'ya'yanta
'Ya'yanta biyu.
'Ya'yana mata.
'Yan mata.
Mutum nawa kika rasa?
Mutum biyu na rasa 'yan mata. Sakamakon zuwa maulidin nan.
An musu aure?
A'a, 'yan mata ne. Mun tara ne ba don wani abu, don soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wani manufa na taron nan sai illa soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ni da 'ya'yan nan muna ɗoki muna murna. Haka suka shirya suka zo wurin maulidi. Ƙarfe 10 na dare da minti 3 muka iso wurin. Mun iso sakamakon zuwan mu, muna zuwa ko awa 5 ba mu ci ba, wannan abu ya tashi, muka kacame da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya, wuta ta tashi a wurin nan. Wai ga wanda za mu yi mu koma bangon arewa, bangon kudu, gaba ɗaya namomin mutane ne, ba wanda ya haura a wurin. 'Yan mata na guda biyu.
Shi wannan ƙauyen naku kuna fama da waɗannan masu
Muna fama da su a kullum, a cikin kullum muna kira. Muna neman hanyar da Allah zai ba mu iko a yi ma gwamnati magana ta kawo mana ɗauki. Muna cikin wani hali.
Shi ma maman shi ce ta
Eh, muna cikin wani hali. Idan da safe ne, idan suka fita mazanmu, sai lokacin da suka dawo muka gansu sannan hankalin mu.
Amma lokacin da shi wannan abu ya faru, kun ga wani alama ne?
Mu ba mu ga alaman komai ba. Ba mu ga alaman komai ba sai da abin ya faru. Sannan muka na biyun kuma ma.
Na biyun ma haka shi ma?
Eh, na biyun da ya zo, muna nan muna bincike sakamakon babban yarinyar nawa, ita ga inda take nan, dama naman ta watsa-watsa, ƙaraman da ban ganta ba, haka na zo cikin namomin mutane na dinga tonawa ina bincikawa, sakamakon ita ranta bai gama fita ba. Shine take kira na, "Umma, umma."
Da ta ji murya na cikin wa'anda ba su da rayuwa, shine na ɗago ta na kai ta daga bakin kungurin ta abin da ya ƙasa an mashi raga-raga. Shine na ɗauke ta na kai ta gida, na fito ina neman wanda zai tallafa mana. Sakamakon haka ba asibiti, ba abin hawan da zaka ɗauka ka kai mara lafiya asibiti. Eh, ba asibiti a kusa. To shine sai na kai ta gida, da muka kai ta gida sai muka dawo da ni da baban nata, yana kuka ina kuka, sai yake ce min ai shi zai faɗi. Sai na ce mashi kar ka faɗi, da kwanan mu ya ƙare a gurin, na biyun ma zai haɗa da ni da baban nasu. Sai na riƙe shi na kama shi na ce mu je gida. Mun tafi ko gidan ba mu shiga ba sai aka zo aka ƙara saukar da na biyun na a gaban matasan da muke tare da su.
Shi ma na biyun ya taɓa?
Jirgi ne yake zuwa ya saka mana a ciki.
To su lokacin ma matasan ai suna kwashe gawa ne.
Suna kwashe gawa ne, suna taimaka ma wa'anda suka ji raunin, ana ɗora su a babura ana wucewa da su asibiti.
Na biyun kenan ya fi illa.
Allah na tuba Ubangiji, shekara da shekaru ana abu ɗaya ba a taɓa zato ba.
Ba mu taɓa zaton haka ba. Kuma muna tare da waɗannan mutane suna zuwa, sai dai mu ta addu'a muna neman kariya da tsarewa tsakani da Allah.
Mu ko da ana zato
Ba ku da maza ne? Allah ya ba ku haƙuri.
To amin.
Wanda za su
To amin.
Kuna da matsalar manya?
Na?
Allah ya karɓi shahada.
Gaskiya garin ba manya.
Ba manya.
Ba manya, ba mu da wasu tsofaffi haka wanda aka kamata.
Irin matasa haka ba matasa.
Matasan duk sun kare, duk su aka kashe.
Mutum a kiyasi mutum nawa ne suka?
A wanda suka rasu za akalla za su kai zuwa 20.
A'a, wai yana magana
Matasa duka wanda aka rasa. Eh, wanda suka rasa
Wanda suka mutu duka yake magana.
Rayukan da aka rasa.
Rayukan da aka sa za mu samu Da uku.
Gaba ɗaya?
103.
103 waɗanda muka rasa. 103 wanda suka tafi a cikin.
Allah ya karɓi shahada.
Allah ya karɓi Allah ya gafarta musu.
Allah ya karɓi shahada. Sai ku je ga.